Ƙara mana albarka. Za mu bar ɗan lokaci kaɗan don tambayoyi, ba zai wuce minti 10 zuwa minti 15 ba. Abinda zan roƙe ku a ciki shine ku ƙara jaddada niyoyinku, ku ƙara kinganta niyoyinku cikin abin da kuka sa a gaba na neman ilimi, ya zama Allah Subhanahu wa Ta'ala kaɗai aka nufa da shi. Sannan kuma da fatan cewa kowane ɗayanku yana son ya zama wakilin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin dukkan halitta, cikin yada alkhairi, cikin yada ilimi. Kuma shi wannan ilimin sai kun jaddada niyyanku, kun ba shi rayuwanku gaba ɗaya, kun shirya, kun yadda kuna so rayuwanku ta ƙare a cikin wannan abin. Wanda suke son su zama manyan 'yan kasuwa, to su yi haƙuri, sun bar layinsa. Sai dai idan za su abin da Allah zai nufa, shi kuma Allah mai nufin abin da ya so ne. A yanzu ni ɗan kasuwa ne, amma ni ban tsaro a rayuwa na in zama ɗan kasuwa ba. So Allah in ya so sai ya saka cikin wani abu, sai ya sa maka albarka a ciki. Amma in za ka yi ilimi, ka tattara himmanka gaba ɗaya akan cewa kai dai yanzu ka bai wa Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kanka, ka zama ɗaya daga cikin waɗanda za su zama ginshiƙan ginin al'ummansa. Sannan ka ƙarar da rayuwa. In ka ce ka bai wa Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kanka, dole ka san cewa kuma yanzu lokacin ka ya tashi a naka. Ku zama masu ladabi, kuma masu ladabin neman ilimi. Ladabin neman ilimi, har yanda ake zama a gaban malami yana da ladabinsa. To dole ku koyi wannan, yanda kuke mu'amala da junanku, ku mai da wannan wajen wato sura musaghara na yanda kuke son duniya al'umma ta kasance, yanda kuke neman duniya al'umma su canza, su zama alkhairi, su zama na alkhairi. To nan cikin wannan premises ɗin da kuke ciki, ku yi ƙoƙari ya zama haka. Sannan wanda suka samar da wannan wajen, suka ɗauki nauyin karatunku, kar ku manta da su kullum cikin addu'o'inku. Gwargwadon yadda kuke masu addu'a, gwargwadon yadda Allah yake ƙara albarka kuma cikin abin da kuke yi. Man asda ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, ko fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu bil khair, ko. Saboda haka ku zama aƙalla mafi ƙarancin abin da za ku yi masu, ku yawaita addu'a gare su. Allah Ubangiji ya ƙara albarka, ya sanya alkhairi cikin abin da ake ciki. Idan akwai tambaya ɗaya, biyu, uku, za mu amsa kafin